Alwahada Afirka TV tasha ta yayi, muna faɗakar da al'umma, kowa na yabawa.
Salamu alaikum ya al'umma.
Alwahada Afirka TV.
Alwahada take sallama.
Alwahada Afirka TV.
Tashar zamani ce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV, channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunanmu na gargajiya, magungunan musulunci da kuma addu'o'i, faɗakarwa da ma nishaɗantarwa. A yau da yardan Allah a wannan shiri za mu kawo muku bayani ne akan amfanin tumfafiya da kuma yadda ake sarrafa tumfafiya a haɗa ta da garin habbatu sauda a yi wani haɗi mai muhimmanci, wanda wannan haɗin yana koran aljani daga jikin ɗan adam ko kuma ma ya hallaka shi. Sannan har wayon aka yi wannan haɗin yana magance dukkan wata matsala da take da alaƙa da sihiri. Sannan har wayo abin da ya shafi sammu, maita, duk ana iya amfani da wannan haɗi ɗin, da izinin Allah za a samu lafiya. A da farko, itacen tumfafiya kamar yadda muka sani ana samun mafi yawancin ana samun wannan bishiya a ƙasashenmu na Afirka. Sannan kuma har wa yau itaciya ce da take da matukan amfani da fa'ida. Misali, ana sarrafa ta wajen maganin sanyi, wato sanyin ƙashi kenan, rheumatism ko arthritis. Sannan ana sarrafa ta wajen tari da duk kowace irin tari. Sannan kuma ana sarrafa ta ga waɗanda suke da matsalan da ya shafi ciwon kai ko kuma taɓuwan ƙwaƙwalwa. Sannan ana sarrafa wannan wato ice ta tumfafiya wajen maganin ƙwarjini, farin jini. Sannan kuma ana sarrafa ta ɓangarori da dama wajen koran aljani, wanda in Allah ya yarda idan kuna bibiyan channel ɗin mai albarka za mu riƙa kawo yadda ake sarrafa wannan itaciya ɗaya bayan ɗaya da ma wasu itace da muke da su a wannan tahiya tamu ta Afirka. To wani abin da za mu yi kira a kai shine, duk da cewa mun ce tumfafiya tana da fa'ida kuma tana da amfani, akwai kuma ana sarrafa ta a wurare daban-daban wajen magungunan cututtuka. To yana da muhimmanci dan uwa mai daraja ya sani tana kuma cutarwa, tana cutarwa. Kamar yadda muka sani dai cewa duk wani abin da yake da amfani to yana cutarwa. Kai hatta abincin da za mu ci yana da amfani ko, to akwai yadda in ka ci shi zai cutar da kai. Komai da muka sani haka ne, wannan duk wani mai hankali zai iya fahimtar hakan. To ita ma wannan tumfafiya din idan baka yi amfani da ita yadda ya dace ba, ko kuma kai gaban kanka wajen amfani da ita, za ta cutar da kai. Saboda haka muna gargaɗi ga waɗanda suke shiga harkokin magani ko kuma suke jin magani, in za a masu bayanin magani ba za su tsaya su bibi abin daki-daki ba, kurin daga sun ji rabi sai su je su aikata, ko su aikata ba daidai ba ko ba abin yadda aka ce ba. To su guji hakan saboda kar su yi amfani da abin da zai cutar da su. Saboda haka duk bayanin da zamu yana da muhimmanci, dan uwa mai daraja ko yar uwa mai daraja, ki tsaya ki saurara, ko in ce ku tsaya ku saurara har zuwa ƙarshe. Sannan ku riƙa bibiyan masu magani masana waɗanda suke bincike domin su gaya muku haƙiƙanin abu yadda yake, ba magani a ka ko a wajen kowa da kowa ba. Ƙara a tuntuɓi masani. Allah subhanahu wataala yana cewa fas'alu ahli zikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi ma abota sani idan ku ba ku sani ba. Wato icen tumfafiya tana daga cikin itatuwa da an daɗe ana sarrafa ta wajen haɗa magunguna. Kamar yadda na fara bayani, a ƙasashen Larabawa suna kiran wannan da wato icen tumfafiya da ushabul ashar. Idan ka duba Google ka rubuta wannan ushabu da ainun, ashar da ainun, to da izinin Allah subhanahu wataala za ga bayanai da larabci da amfanoninta da kuma yadda idan ka yi amfani da ita za ta zama guba, don ita ma guba ce. Saboda haka a kula da kyau. Saboda haka a tumfafiya tana da amfani, amma Kafin ka yi amfani da ita, ka nemi ka tambayi ma'abota sani, za su gaya ma yadda kowace irin lalura da take ake yin amfani da tumfafiya. Za a ce in kaza ne ga yadda za ka yi, idan kuma kaza ne ga yadda ya dace ka yi domin magance matsala kaza. To amma bidiyon mu na yau za mu taƙaitu ne akan yadda ake sarrafa ta da habbatar sauda da miski a wajen wato koran aljani ko ɓata sihiri ko kuma cutar da yake da alaƙa da maita, wato yadda za a yi amfani da wannan haɗin a magance wa'annan matsaloli ɗin da izinin Allah. Kuma wannan bayanin ba sha ba ne, hayaƙi ne kawai ake yi, saboda haka kar ka yi ba abin da aka ce ba. Amma kafin mu lissafo muku yadda ake sarrafa wannan ice mai albarka, muna roƙon arzikinku idan wannan shine karan farko na zuwa wannan channel mai albarka, ku duba ƙasan wannan bidiyo inda aka rubuta Alwahada African, za ku ga subscribe da jan rubutu. Duk wanda bai mana subscribe ba zai ga da jan rubutu aka rubuta subscribe. To ka danna mana wannan alaman subscribe din, kyauta ne. Sannan sai ka danna alaman ƙararrawa, wannan zai sa ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu masu ilimtarwa da zarar mun ɗora. Kai tsaye za mu kawo muku abubuwan da ake buƙata wajen wato wannan haɗa wannan magani mai matukan tasiri wajen koran aljani ko kuma halaka shi idan ya gagara. Idan miyagun aljani ne, baƙaƙen aljani ne, za ka halaka su kuma ka dawo ka samu lafiya daga matsalolin da suke damunka da yake da alaƙa da sihiri. Ana iya sarrafa su wajen ɓata sihirin rabuwa, ana sarrafa shi wajen karya sihiri kowane iri ko na lalata kasuwanci, ana sarrafa shi akan ɓangaren sihirin rashin lafiya da sauransu da sauransu. Abinda ba ku gane ba ku yi tambaya, shi yasa muke ajiye lambobin wayanmu. Sannan abinda mutum ke neman ƙarin bayani sai ya tambaya, sai a masa ƙarin bayani. Idan kuma ya mana magana ya ji ba a mai reply ba, to ya daure ya ƙara tuna mana, saboda kun sani harkoki muke na jama'a, kuma dole wasu abubuwan za a riƙa ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya. Kai tsaye ya ake haɗa wannan haɗin? Da farko mutum zai nemi ganyen tumfafiya sai ya busar da shi. Idan ya bushe sosai sai ya niƙa ya zama gari. Sai ya nemi habbatu sauda. Idan 'ya'yan ka samu walillahi alhamdu, idan ko baka samu 'ya'yan ba garin, in 'ya'yan ne ka mai da shi gari, ma'ana a niƙa ya zama gari. Sai ya zama an haɗa garin habbatu sauda da garin tumfafiya. Amma ana son idan misali garin tumfafiya gwangwani uku ne, ko kuma a'a uku zai iya yin yawa, mu ce gwangwani ɗaya ne, to sai ya zama na cewa garin habbatu sauda ya zama rabin gwangwani, wato ɗaya rabi kenan na garin tumfafiya. Habbatu sauda ya zama rabi, shi garin tumfafiya ya zama in gwangwani ɗaya ne, shi garin habbatu sauda sai ya zama rabi. Sai ka haɗa su wuri ɗaya a motsa. Sai a nemi turaren miski ja, jan miski. Dama duk abin da ya shafi matsalan iska an fi amfani da jan miski saboda ya fi ƙarfi. Sai a zazzage wannan jan miskin, aƙalla a nemi ƙwara uku a zazzage shi cikin wato haɗin da aka haɗa na garin habbatin sauda da garin tumfafiya. Bayan an yi wannan sai a tofa wato ruƙa ayoyin Alƙur'ani. Akwai ayoyi na shifa da yawa, amma yanzu za mu baku mai sauƙi wanda kowa ma zai iya. A da farko za a karanta wato ayatul kursi kafa 11 a cikin wannan haɗin da aka yi na miski, habbatu sauda da garin ganyen tumfafiya. A tofa ayatul kursi kafa 11, sai a tofa laqad ja'akum kafa 11, sai a tofa wato qul huwallahu kafa 11, afuwan kafa 3, sai a karanta falaki 11, suratul nas. Ina ce falaki ina nufin suratul falaq, kul a'udhu birabbil falaq, sai kuma a karanta kul a'udhu birabbin nas, su kowane sura zuwa ƙarshe. Surorin nan kul huwallahu uku zuwa ƙarshe kowanne, sannan falaki 11, nasi 11. Bayan an yi wannan za a karanta fatiha kafa 11. Idan an tofa wannan addu'an a cikin wato haɗin nan na da muka yi bayani na habatu sauda da garin tumfafiya da miski, sai a riƙa hayaki da shi da safe da yamma. Insha Allahu matsalan jinnu za ta kawo ƙarshe ga waɗanda suke ta fama a je wajen wancan a yi wannan a yi kaza wajen ruƙiya. Duk inda kuke za ku iya amfana da wannan wato haɗin da muka yi bayani. Kuma muna miƙa godiya ta musamman ga 'yan uwanmu da suke Nijar Da waɗanda suke Ghana, da waɗanda suke Kamaru, da waɗanda suke Chadi, da 'yan uwa na Najeriya da suke mana zumunci. So da yawa za su kalli bidiyon mu su je su yi amfani, sannan su kira mu su mana godiya, su yi mana addu'a, su ma iyayenmu addu'a akan cewa sun yi amfani da abin da muka yi bayani kuma sun fa'idantu. Kuma muna jin daɗi da wayannan addu'o'in. Allah ya bar zumunci, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka sani, nambobin da muke ajiyewa, muna ajiyewa ne saboda mutum na iya tambayar mu ko kuma ya joinin group ɗinmu na WhatsApp da Telegram saboda ya riƙa samun shirye-shiryenmu. Sannan kuma muna bayan wa haƙuri, mun fi amsa ma mutane wato in suka yi tambaya ko wani abu ne tsakanin 9 zuwa ƙarfe 4 na yamma. So da yawa za ga wani sai 11, wani sai 12, wani sai ƙarfe 1. To muna amsa tambayoyi ne daga 11, daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. So in kai tambaya akan ba wannan lokacin ba, idan ka ga ba a ma amsa ba, to ka yi haƙuri. Kuma wani lokaci idan tambayoyin ya yawa, za ga naka ya wuce, tunda ba muna nan ba mutum ba ne. In ba ya ƙara tuna mana ko ya mana magana ba, shikenan. Ko da mun ce mai za mu tura mai wani abu, to shikenan, in ba a tura mai kan lokaci ba, zai samu ya zama cewa bai samu abin da ya buƙata ba. To sai ai haƙuri, a haɗa hannu da ƙarfe mai ta yin abubuwa domin amfana da juna. Muna jin daɗin like ɗin da kuke sa mana. Ku daure ku danna mana like, ina kowa ya danna like. Sannan kar ku manta ku yi sharing bidiyon nan, musamman na ga wasu na mana sharing sosai a group group, kuma suna bayanin, suna faɗa mutane wato abubuwan da muke yi na amfanarwa, kuma mutane na bibiyan mu suna nuna mana godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa wa'annan ayyuka ya amfane mu duniya da lahira. Idan ƙarshen mu ta yi, Allah ya sanya mu cika da imani. Allah ta'ala ka sanya kalmar mu ta ƙarshe ta kasance la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ƙara mana soyayyar manzon Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku zama lafiya.